To mu da muka ci zaɓen na gasken gaske ma duniya ta shaida mun ci. Kowa ya shaida da jami'a da kowa da kowa fa an shaida mun ci zaɓen nan. Mu ma fa iskomin ɗin nan haka muka ringa yi ba mu zo ba sai yanzu. To ballantana kuma su da ba su ci ba ma ba haba haba. Ba dai a maganar zaɓe zai zo ba, sai dai ko zai zo ziyara ya koma, amma maganar wai ya zo ya karɓi gwamnati, a'a, ai ba wannan magana, ai ba zai zo ba, ba zai zo ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya.
To wannan harka ta gwamnati da ake yi ko maganar rusau, zan iya cewa kusan abu ne wanda duk al'ummar jihar Kano wanda suke bibiyar kafafen yaɗa labarai da wanda suke saurarar maganganu na 'yan siyasa da waye sun san me yake tafiya a dangane da wannan harkar rusau ɗin. Don zan iya cewa maganar rusau, ai kafin ai maganar rusau ɗin, to me ya ja aka yi rusau ɗin? Abin da ya ja aka yi rusau ɗin, an yi gine-gine ne ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma an siyar da wajajen gwamnati inda bai kamata a siyar ba. So ina tunanin tun kusan 2019 da muke yawon campaign 44 local government ɗin inda muka shiga, ɗan takarar gwamnan mu yana faɗa zai yi maganin wannan abin don ranar da ya zo. So ina tunanin kuma 2023 ma ya maimaita haka. To kuma yanzu an zo ya cika aiki. Ina ga wannan ba baƙon abu ba ne.
Me yasa ba za ku shata layi ba?
To ka san shi maganan aka ce a shata layi, ana magana a ɗauke kai ne a yi wa wani kara, ko wani ya yi wata ɓanna, ko dan ana tare da shi, ko dan ana mu'amala da wani nashi, sai ka ɗauke kai. To kuma daga lokacin da ka fara irin wannan abun, to ya zama ba adalci ba kenan. Ba na tunanin akwai wanda za ka iya wa adalci in dai a cikin mulki na miliyoyin al'umma ka sa kara a ciki ko alfarma. To ba na jin kai da kanka ka yi wa kanka adalci.
A matsayin ku na 'yan gwagwarmayar social media a Kwankwasiyya, wasu na cewa wai kun gama shan wahala da ku aka yi amfani, amma yanzu kun zo an bar ku da kuturin bawa.
To shi kuturin bawa ba halitta ba ne?
Ana magana cewa wai an gaza yi muku komai sai data da bata taka kara ta karya ba.
To ni ɗan social media ne kuma ɗan siyasa ne grassroots, tun da na tashi ba wai na san kawai in yi rubutu ba ne ba a harkar siyasa. Saboda na tashi ne da a cikin 'yan siyasa manya wanda suka san siyasa. Na iya siyasa ne tun daga fita da irin nemo mutane ma wanda za su zaɓe ka, da irin ka gina siyasar ka tun daga ƙasa, yanda za a je a dangwala ma, da yanda za a kare ƙuri'ar, da yanda za a tabbatar da ka ci. Ni tun daga nan na fara siyasa har zuwa social media. So don haka ni ba ni da wani ƙalubale a social media. Ƙalubale na kawai ba zai wuce in shiga in yi rubutu yau, gobe in shiga na yi ba. Amma ni ban san.
Kana ganin an saka 'yan social media Kwankwasiyya?
An sa ni ko an san ni?
An sakawa 'yan social media Kwankwasiyya wai ramakon biki.
To eh, alhamdulillah, gaskiya an fara, kuma muna kyautata zaton kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Tunda zan iya cewa to ai kusan duk 'yan takarkarin da aka ba wa takara a 2023 suka shiga, to waye ma ba ɗan social media ba? Yawanci ba wanda ba mu da account ɗin shi a Facebook ɗin nan, suna kallon da abubuwan da ake, ai da ba sa so sai su daina yi gabaki ɗaya. Sannan kuma yanzu in ka lura za ka ga ai muna da 'yan social media wanda aka ɗauka aka yi wa SSA da SA da sauran wasu muƙamai. Kuma ma kai da kanka ka riga ka sani cewa yanzu in ka kalle su a da da yanzu, ka san ba ɗaya ba ne ba. Haƙiƙa sun san sun samu gwamnati, gwamnati ta fara canja su. So kaga abin da ya fara da haka, to kai ma wata rana baka san inda zaka je ba.
Me za ka so a ƙara yi wa 'yan social media tafiyar ku?
To ni abin da nake so 'yan social media mu su samu ko wata dama ba zai wuce wasu abubuwa ba, kuma abubuwan da yawa. Ni na san matsalar 'yan social media, ko ban sani duka ba, na san wata. Saboda kusan haka ina ba wai na girma ba ne ba sosai, na yaro ne ni sosai akan wasu. Amma kuma a haka wani babban ma zai iya cewa zai iya kiran ka ya gaya maka matsala. Wasu ma yaran da yawa ba za su iya gaya wani ba, amma kai za su gaya maka akwai abu kaza, akwai abu kaza. Dole haka za ka dinga Yin ƙoƙarin yadda za ka sasanta wasu abubuwan kai da kanka, tunda har aka ga cancanta a gaya ma matsalar. So ni matsalolin 'yan social media ina ganin cewa gwamnati ya kamata a ce a wannan lokacin, kamar yadda aka fara na ɗibar su a ba su muƙamai, a ba su wasu abubuwa na ci gaba. To kamar haka idan an tafi tafiya ta yi nisa, duk wani abu da za a yi na tsari a jam'iyya, ba wai in an tashi za a yi manyan abubuwa ma a sa su, ba wai sai ƴan ƙananan abubuwa, manyan na sama ma inda za a sa kowa, to a ga ɗan social media. Saboda shi wannan ɗan social media ba wai sunansa ne kawai ɗan social media ba. In ka ɗauka ai mu 'yan social media a kaso 100 kusan 90 ba wai social media kawai muke yi ba, duka 'yan siyasa ne na ƙasa.
Yanzu cikin watanni 2 nan, wai me gwamnatin ku ta yi wa mutanen Kano?
To a watanni 2 abin da gwamnati ta yi wa mutanen Kano, ai mutanen Kano shaida ne. In ka fita ka tafi daga ko a mota kake ko a babur kake, kafin ka je a duk inda gidanku yake a jihar Kano, sai ka ga aikin gwamnati kuma sai ka tabbata ana aiki. Dan daga yanayin kai ko daga yanayin iskar garin in ka ji, ka san eh akwai gwamnati mai adalci ta karɓa kuma ana tafiya daidai. Abubuwa da yawa ga su nan kana gani sun caccanja, mu ma mun caccanja. Ai da baran zo in zauna a nan wajen ina ma wannan murmushin ba. Ni yanzu na san gwamnati, akwai gwamnati, gwamnati ta caccanja komai a Kano, an samu ci gaba.
Amma magana fa ake ta cewa akwai haske, Gawuna na nan tafe.
To ina zai zo?
Kotu kuma kotu dai gaba take da kowa.
Eh gaskiya ne, kotu gaba take da kowa, amma mu ma dai ai to ai ni ban ma san inda zai zo ba. Kotun me ake yi, wa ya kai?
Gashi nan jam'iyyar APC ta yi ƙarar cewa zaɓen ku kamar an yi aron gizo, akwai wasu abubuwa da
A'a, sun dai tafi ɓata kansu lokaci. Maganar kotu ai to mu da muka ci zaɓen na gasken gaske ma duniya ta shaida mun ci. Kowa ya shaida da jami'a da kowa da kowa fa an shaida mun ci zaɓen nan. Mu ma fa iskomin ɗin nan haka muka ringa yi ba mu zo ba sai yanzu. To ballantana kuma su da ba su ci ba ma ba haba haba. Ba dai a maganar zaɓe zai zo ba, sai dai ko zai zo ziyara ya koma, amma maganar wai ya zo ya karɓi gwamnati, a'a ai ba wannan magana, ai ba zai zo ba, ba zai zo ba. Na.